إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau 22 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina 1446, wanda ya daidai da 22
Ga watan uku miladiya 2025. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Baqara, muna aya ta 79. A jiya muka fara fassara aya ɗin, lokaci ya cin mana, ba mu ƙarasa ba. A yau insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Malam zai karanto mana aya ɗin kamar yadda aka saba. Na malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا، فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Na'am, wannan dai wata ɗabi'a ce kuma daga cikin ɗabi'a ta Yahudawa wadda za ta sanya ƙauna da kwaɗayi da tsammani da fata da mumine suke da shi ko za su yi imani, shi ma dai ya ƙara ɗiba tsammanin su da ya su imani irin waɗannan mutane. Shine Allah ta'ala yake cewa wata ɗabi'a tasu, Allah ta'ala sai fara ambatar azaba da za a musu kafin aikin da suka aikata. Sai ce fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim, azaba ta tabbata ga waɗanda suke rubuta littafi da hannunsu, thumma yaquluna, sa'an nan sai su ce haza min indillah, wannan littafin daga wajen Allah ne, Allah ne saukar da shi, liyashtaru bihi thamanan qalila, dan su samu wani kuɗi ƙanƙani da wannan littafin. Sai ce fawailul lahu, azaba ta tabbata gare su, mimma katabat aidihim, ga abin da hannayen suka rubuta, wa wailul lahum, azaba ta tabbata gare su, mimma yaksibuna, daga cikin abin da suke aikatawa na saban Allah. Wanda ke ajiya mun yi bayanin wailun ɗin me ake nufi da shi akan fassarori guda biyu wanda magabatanmu suka yi. Na farko dai shine azaba ta tabbata gare su, ko kuma ruwan ciwo na 'yan jahannama wanda yake gudana shine abin shansu. Wasu suka ce wani dutse ne a cikin wuta, wasu suka ce wani kwari ne a cikin jahannama wanda kafirai za su sulmiya cikin shi har tsawon shekaru 40 kafin su kai ƙasan wuta ɗin. Amma muka rinja da cewa wannan waiɗin azaba ce da za a wa waɗanda suke ainihin rubuta littafi da hannayensu, sannan su ce daga wajen Allah yake. Ma'ana abin shan na ruwan ciwon 'yan jahannama da shi za a musu azaba da shi ranar tashi alkiyama. Da muka yi wannan bayani, sannan muka ce wani kalma ce ta alkawarin azaba da ƙyacewa ga duk wanda ya siffanci da irin wannan sifa ta Yahudawa. Sannan muka yi bayanin lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim, Waɗanda suke rubuta littafi da hannayensu za su rubuta littafi su mai tawili ko su fassara shi fassara saɓanin abin da Annabi Musa ya gaya musu a Taura kenan, fassara da saɓa abin da Allah ta'ala ya saukawa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. A Taurar ce, amma kuma abin da yake cikin sai su canja ma'anar, su jirkita shi saɓanin abin da Allah ta'ala ya saukawa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sannan su sai da shi ga mutane waɗanda ba su da ainihin ilimi, ba san abin da yake cikin Attauran ba, sun haka don samun wani abu na duniya. Sannan wasu suka ce suna canja abin da yake cikin littafi ɗin, su jirkita shi, sannan su ce wannan daga wajen Allah yake, don ƙirƙiran ƙarya su jefa Allah. Kamar Ibn Abbas radiyallahu anhuma yake magana, ya ce ya ku musulmi, don me yasa kuke tambayar ahlul kitab wani abu alhalin ga littafin Allah yana gaba gare ku, yana ɗanyen shi kuna karanta shi, alhali Allah ta'ala ba ku labarin waɗannan Yahudawa suna rubuta littafi da hannayensu, sannan su ce daga wajen Allah ne don samu abin duniya kawai. A je maka bayanin cewa bai halatta ka nemi ilimi a wajen ɗan bid'a wanda bai tsayu akan fassara ta Alƙur'ani yadda manzo Allah ya fassara ba, ko sabu suka fassara ko tabi'ai. Yakan fassara Alƙur'ani daidai da san ran shi, ya canja ma'ana zuwa ga abin da zai bi bayan bid'a shi, ko kuma ma'anar abin da bai tabbata bai inganta ba ya ɗauko ya ce ya inganta don ya bi bayan bid'a tashi. Ce da wannan bai kamata ba. Sannan shi muka fassara cewa summa yaquluna haza min indillah liyashtaru bihi samanan qalila. Imam Sa'id yake cewa wannan a cikinsa akwai bayyanar da barna da kuma ɓoye ƙarya a gaskiya. Barna za a ga a ta yaɗa ta, amma haƙiƙanin gaske saƙon da annabi ya zo da sai ga an danne shi, ba a yaɗa shi. Muka ce wannan ɗabi'a ta yan bid'a su ma za ka tadda duk wata karantarwa ta manzo sallallahu alaihi wa alihi ba sa yaɗa ta, sai dai karantarwar malaman su. Hatta salatin da manzon Allah ba suke yaɗa ba, sun fi fifita ainihin salatin da malaman suka yi. Zikirin da manzon Allah ya karanta ba shi suke ba, sun fi yin zikirin da ainihin malaman su suka yi. In ka kuma kowace irin ƙungiya, kowace irin ƙungiya ta bid'a haka suke, duk abin da malaman su suka karanta suke yaɗawa, suke tallatawa sama da yanda suke tallata abin da manzon Allah ya karantar. Kai, abin ma da manzon Allah ya karantar din, in ka ga sun karanta sai nadar kawai. Shi ma wannan dan samun wani abu na duniya, dan da shi ne za su jawo mutane a bi su, kuma su samu abin da suke buƙata na duniya, na mukami ko kuɗi ko wata daraja da kuma magoya baya. Hakan da suke buƙata da ke. Sannan muka yi bayanin cewa da sun fahimci cewa sakamakon da Allah ta'ala zai ba su ran tashin alkiyama akan tsayuwarsu akan abin da manzonsu ya zo musu da shi, abin da manzon Allah ya zo da shi, ko da jama'a za su nisance su, ya fi musu alkhairi akan abin da za su samu a nan duniya. Don abin duniya nan abu ne kankani, duk yawan abin duniya in an kwatanta shi da abin da Allah zai ba su a lahira, abu ne kankani shi. Muka kawo misalin ma akwai annabawa, wani annabin da zai wa'azi ya kuma zuwa ga Allah ba wanda ya amshi wa'azin shi, wani ma mutum biyu, wani mutum uku, wani mutum huɗu, wani ma duk mabiyan shi ba su mutum 10 ba. To asara asara misali kenan. Da ka tsaya akan gaskiya, za a amsa ko ba za a amsa ba, kai dai ka tsaya kan wannan gaskiya din, ya fi maka alkhairi. An fahimci wannan? Wannan shi muke bayani akan shi, za mu dora a yau shi ma. To wannan ɗabi'a ta Yahudawa irin ɗabi'a ce ta 'yan bid'a. Ba za su iya samun abin da suke buƙata ba na ƙyale-ƙyalen duniya, na duniya ɗin, neman mabiya, neman kuɗi, neman matsayi, za su samu ba. Haka suke kallo, in suka tsaya kan gaskiyar ba za su samu dama, duniya suka sa a gaba.
Amma sai sun zo da ƙarya da barna da canja ma'anar abin da Allah ta'ala ya saukar, da tallata abin da malamansu suke kai na barna, sannan da ƙasƙantar da toye da ɓoye abin da manzon Allah ya zo da shi na gaskiya. Shi ne sai malam yake cewa fa ja'alu batilahum, sai suka sanya wannan barnar tasu ya kuma sharkan, kaman a ce tarko, yastaduna bihi, suna farauta da shi, suna farauta da shi ma fi aidin nas, abin da yake hannun mutane. Da haka wannan barnar sai suka mai da ita ce tarko, wanda suna farautan abin da yake hannun mutane na kuɗi ko neman goyon baya da biyayya gare su, da nuna masoyan nasu, magoya bayan nasu, su girmama su, su so su sama da yanda za su girmama manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. In ma manzo Allah ne sai da kaji a baki ake faɗi, amma abin da ya zo da shi ba a ganin da daraja ko girma. Haka Yahudawa suka yi, haka na ma 'yan bid'a suke yi a cikin wannan al'umma ta mu. Fa zalamuhum, su kuma suna zaluntar mabiyansu. Sai ce min wajen ta fuska guda biyu, min jihati talbisi dinihim alaihim, ta ɓangaren su rikitar musu da addininsu, su ruɗa su a cikin addininsu, ba su tabbatar da su a kan ƙiƙanin addinin. Yakan sa ta dirran Juma'a sun cakuɗa musu addinin, sun lalata
Ko Da haka da yau Fati ya rasu, Aisha ta ce sai muka amshi rigar ta manzon Allah muna wanke ta.
abin da a wancan lokaci bai zanto addini ba, sai a yanzu ɗauko su ce addini ne, kuma su ɗora mabiyansu a kai.
Ruwan mu ba marasa lafiya mu samu waraka.
Ce wannan abin da Allah bayan kuma tunani da karantarwa ne da kirkira na malamai.
Ana da Allah akwai An gama Ya tashi cikin gida sai aka zargi sahabin, baka kyauta ba, manzon Allah ya sa riga ne yana buƙatar.
Bangare na farko kenan. Bangare na biyu, min jihati akhdhi amwali, ta ɓangaren amsar dukiyar ba ga gayar haƙƙi, ba tare da haƙƙi.
Ka san an roƙe shi zai hana wani roƙe shi sannan amsar dukiyar Da yanzu shiru. Manzon ya je to ninke ce gashi na baka. Ya ce to ba na sa na amshi Akwai kuma albarka al-ma'anawiyya ghairu muntakila ko ma'anawi.
Sun lalata musu addini, sun cuɗe abin, sun ɓata addini, jahilai ne ba su sani ba. Sannan wannan hanyar kuma za a a wajen
To na manzon Allah, duk abin da manzon Allah ya mu'amala shi, ko rigan shi, ko miyan shi, ko majanin shi, ko hawayen shi, ko ruwan Allah shi, albarka a ciki.
In ka kalla
Shi'a da rigan shi da takalmin shi da rawanin duk akwai, har gumin manzon Allah duk akwai.
Haka suka ɓata addini da mabiyansu. Suka dora su akan Ahlul Bait.
Bi aidihim. Sai yake cewa alladhina harraful kitab Allah, waɗanda suka canja littafin Allah.
Kuma suna wa Ahlul Bait ƙarya ne ba gaskiya ba. Wannan shine abin da Ahlul Bait suka akan shi. Kamar ga sun tara manzon Allah sai sun
Min Yahudi bani Isra'il, daga Yahudan bani Isra'ila.
Sun lalata addini.
Wa katabu kitaban, sannan kuma suna amfani dukiyar mutanen su cikin wannan littafin nasu.
Suka rubuta wani littafi
Wala lima fit tawrat, ba su da ilimin abin da yake cikin at-taura. Duk abin da za mu kace a wani ma ganimtu billah, sun jahilci abin da yake cikin littafin Allah.
Allah ganima ta yaki, suka ce duk abin da ka fita kasuwa ka samu, ko aka baka kyauta, ko kai gada, ko ka tsinta, to karɓa shi kashi 5, ka kawo kashi 1 ka ba malam, huɗu naka.
Duk wannan ɗalibu arabun min suka ba fasara, An bayyana wannan.
Duk kasuwan da zaka je yau, mana duk dukiyar da ka samu ne, baka san zaka same ta ba.
Suka ba fasara. Shi zaka Da ka ɗauka na hadisai, da ga an buɗe kitabu tafsir, ayoyi taura Sai suka zo da bayanansu da ma'anoninsu da tawilinsu yanda ransu yake so,
Ka raba ta kashi 5, sai ka ba malam. na malam huɗu naka, duk yawan dukiya ne. wanda ya saba wa abin da yake cikin attaura din, ya saba bayanin Annabi Musa, duk suka canja duka. In ka dawo wajen tun da har samu kuɗi duka haka suke so, sun lalata addini, sun hana mabiyansu su saurari bayanin manzo sallallahu alaihi wa amma kuma shi ne musu fassara na Alƙur'ani, Alƙur'ani yana bayani bayani, amma
Shi ma ce mukhalifan ya ce haramun ne, kuma a cikin akwai ɗan lagwada duk abin da yake cikin attaura na halacci suka ce musu haramun. Yugayyiruna ma fi kitab, suna caccanza abin da yake cikin littafin, wa yuharrifuna suna birkita shi, wa yubaddilunahu, suna canza shi a tabdil ka cire wannan kawo
suna dukiya, sa'ili, kuma ka suke da ka duk kasuwan da ka je kai dan kalaka in ka zo kuma su yanke bai shi, dole sai ka kawo baiko sadaka.
Wa aina Kaifa tas'aluna ahlal kitab, Sai ka ba da duka.
sai ka ba da. Dan me yasa za ku dinga tambayan Yahudawa shay'in Allah
Ya hana su sauraron bayanin game da wani ababen alqur'ani wa kitabullah, littafin Allah allazi anzalahu ala nabiyyi, wanda ya saukar da shi ga annabinsa.
Amma kuma shi bayanin da karanta yake ba in adam mai karanta ba fassara zai ba. Kul, ka ce Allahu Allah, sai bayani, sai ai bayani amma ya ce sun gane, sai sun gane.
Kuna karanta tukuna za a gaya Su an shi bayanin shi, amma bayanin da manzon Allah ya wa ayar hadisi lalle su wannan ahlul kitab qad baddalu, shine ba ƙato bayanin shi.
Allah ta'ala ba ku labari anna ahlul kitab, kada qatali Illa
Suka shi wanda ne zai tambaya ya ji dan biɗa ya kawo shi ba bisa ka je ka saurari.
Kaga in zaka ɗauki duk bid'a za su ɓata addini ga mabiyansu.
saurari malamin da kan Shi ya kamata ka saurara, shi ya kamata ka tambaya.
Su koye gaskiya.
Amma irin waɗannan
barna suke tallatawa.
Haka in kalla ai bayanin manzo Allah shine gaskiya ko Bayanin ya Allah na malamai na suna nan suke kan Qur'an da suna fahimtar magabata, Tambaya amma ba a wajen fassara aya din ɗaya bayan ɗaya, a sai yayi bayani kowace aya ga yanda take nufi ne.
Wasu a nan lokacin sun ɓoye. tafsirin wanda shi zai bayani. So ake a
Ya kuke sha'awar abin da suke kai na ɓata?
Wani zance ne bayan Alƙur'ani za su yi imani da shi?
Kasan ɗan biɗa na ba an bashi ya iya magana.
Kuma dan biɗa da an ce Muslim, an ce Ahlul, an ce kaza,
Duk ba bayani yake wani misali kenan aka yi ba, ai bayani yake ko bayani yake, ya tsaya a nan wajen kawai.
Kowa ya magabacin
Sannan kuma fassara wannan aya din ba zai kawo maka da isnadin da ake magana Yu'minuna na aka ce Qur'ani, duk wannan abubuwa duka
wannan ba zai kawo ba. domin ya dora jama'a shi akan
bid'a. Gashi nan ai su Bukhari, su Ahlari, su kaza, su ake magana, su kawai su ake magana.
Kamar yadda ya bayani misali,
shi ma ya ɗauki bayanin nashi sai Larabci kuma Ko mabiyan sun yadda
ya fi salata. yadda Yahuda wannan suke, haka malaman biɗa suke. Kaga yaktubuna kitabi aidin kenan ko haka suke.
To irin wannan ma sun mai kula haza min inda wannan salatin namu daga wajen Allah
ma littafi da Allah sun inda ba ai magana magana canja ma'anan abu ana samu a ciki.
Da ka wancan Sannan sai su ce haza min indillah.
wancan daɗi a cikin ransu. Musamman yadda yan sururiya suke, yan ƙoƙabiya, yan
Wannan abin da muka rubuto ɗin nan musamman wajen hadisai
daga wajen Allah, da yastaru magana kan Muhammadul Hukam Ranar Imam Sa'idi rahmatullahi alaihi
da da'a zuwa da yake cewa wani masu ba irin
wa haza fi izharu
inda ka yan biɗa gaba da gaban da ake magana akan su, shugaban da suke wanda Allah ya karanta ita ake dannewa, ake koyewa.
gaskiya da ta tabbata ba da sai
Abinda manzon Allah bai karkata bai canza ma'ana,
karkata sun sun rudar da mabiyansu kasu gane hadisi.
Kuma fassarar hadisi in ka je zaka tadda
Wa inna ma fa'alu dhalika Sai ce wa duniya kullu sai duniya dukkanta
ake fassara su. da wannan fassarar min awwaliha ila akhiriha, farkon ta har ƙarshen ta, samanun qalil, duk kuɗin da za a baka na duniyar ne a ɗauka ma duka aka baka.
daga An bai wannan Sai mana ya ce bal
ya kaɗan. In an kwatanta da abin da Allah ya tana ga bayan shi addinin su,
suna cakuɗa wa mutane malaman suna kirkiro da ce ko shine addini.
suka rubuta da hannayensu, suka mabiyansu, Girman barna. Sai ce wa zalika a'azam, wannan yafi girma ma wanda suke san
Dan mukami ake buƙata ko dan dukiya ko da wata daraja da ake baka
suke cuɗan ya bata wa mabiyansu addinin su
ya fi girma An bayyana wannan sun ma yaquluna haza min indillah wallahi gara shi da irin abin da
mimman ya akusa ga mutumin da zai da yashtaru bihi, duniya ne kawai da waɗannan malamai suke ta dabara wa sarqatan, ko mutum a sun ta hanyar sata, gara yanda malamai suke a san dukiya
na son. Sai ce fa mahama duk yanda mutum ya samu mukami na shugabanci a nan duniya waɗannan malamai ya samu kuma duniya Shi dukiya zai ƙwace kawai baka da addinin ka.
wa janibi ko da yawa kange ɗin, gara shi. da da zai Amma shi malamin zai ƙwace dukiya kuma ya ya haka zai
da za a ta addini inda zai kwatanta da abin da Allah zai in ya tsaya ya karantar da mutane addini, wani zakar fi hadhihi ayat Allah ta'ala ya ambata ayoyin ulama malaman wa awamu mutanen wa munafiqin da munafiqansu, wa man lam yunafiqin da kuma da babu bai munafici daga cikin a wajen Allah ulama minhum
An wannan ko haka ko da ba ba shi ne wa'azi sai nauyin da yake ya sani bari ya fito ya da kada ya azama ga magarin kan shi ganewa ba kawai da sa jama'a su gane in kaga kai wa'azi.
Daga cikin malaman su akwai da suke riko da abin da suke kai na bata, sun akan bata din, bata din, sun tsaya mutane
sun san kuma ba su bi
wal awam su kuma gama garin su muqallidun suna makalkale mutum kan malaman su.
da kayan su Shike nan ko duka.
La basirata inda ba su da basira, ba su da ilimi.
Wani ma shi da mabiya mutum 10 ba.
wala matma'a Lakum amma yana ganin wani wannan al'umma suke so za su yi mishi.
Haka ku babu wani kwaɗayi ba shi ba ne ba su wa'anda a ƙungiyar da suke yi su malamai suka bi abin yake so ya ga ya asara, Wannan ɗabi'a su ne wannan.
Sai ce sai da za su da haka nan riƙe abin yaɗa ta, suka toshe gaskiya, ba sa bayyanar da ita. Dan neman abin duniya.
amma Gaban yanda yanda mabiyan nasu san abin da yake cikin ba, manzo sallallahu alaihi wa sallam kalla
Sa'ad bin Sa'ad radiyallahu anhu sun makalkale dukkan malaman ba za su kula da ganin wani malami ba malaman mita ɗaya ce
In ka musu ayan Alqur'ani ko hadisin manzo Allah, in bai daidai da maganan za kai da
malaman su ba, za su bulala da zuwa jihadi.
Kar ku
To sakamakon ladan wannan kan waɗannan mutane irin waɗannan masu wannan duk abin za su gane addini, za su gane gaskiya kai a gan gaskiya din.
wanda kai mutane duniya To na ga wanda
Kar ku haka ne, ku wa'azin kawai, sannan kuma in azaba ne kai kaɗai za a wa azaba.
Ku yi wa'azi ne, Kun bayyana ba ku ɓoye ba, su kuma kun tsira
Ban ma idan ka kira mutane zuwa ga ɓata bayan ka san ɓata ne, imanin su da ganewansu
amma zai wahala. Dan duk mutumin da ya kira zuwa ga ƙarya yana da zurfin wannan ƙarya ɗin da kuma zurfin waɗanda suke bi shi akan wannan.
Masha Allah, Allah ya saka da alheri.
To ƙara Ibn Taymiya, Ibn Taymiya da ya ƙara cewa har ila yau.
Na'am.
Fa zammal
Muharrifina yake cewa assalamu alaikum.
Allah ta'ala ya zargi waɗanda suke harrafa
Malam, roƙon Allah wani sarki ya saka maka da gidan aljanna. Muna fa'idantuwa matuƙa.
Duk dai maganar tarifin.
Allah ya ƙara maka lafiya.
Ai, su rubuta ai ko za su ɗauko littafin su kawo shi.
Malam, na ji wani malami yana cewa
Shi ma ya ji a wajen malamin sa.
Aji ba Sai an ɗauko wasu ayoyi a cikin Attaura a kafa hujja da su, amma a canza ma'anarsu.
Malamin nashi ma da ke karanta Duk ka ji
A ɗauko ayoyi na Ƙur'ani a kafa hujja da su, amma a canza ma'anarsu.
har ƙananan ɗalibai sun gano Ya ce ɗauko muƙaddimar ko ya karanta ko ya kawo inda ya faɗi wannan magana.
Amma duk da shi Waɗanda suka rubuta littafi, fa wailul lil ladina yaktubuna
Littafin malamin shi ya fi ƙarfin da yake karantawa, karantawa yake yi, bai fahimci abin da ke karantawa.
yaquluna hadha Sai ce da wajen Allah yake, wallahi Allah yake nufi kenan.
Duk mutumin da ya Karatun da yayi karantawa yake karanta ya karanta
To Allah ta'ala wal ummiyina, sannan kuma Allah ta'ala ya zargi garin mutane allazina la ya'lamunahu, wanda ba san komai a cikin littafin Allah ba illa amaniya, sai burace burace kawai.
na san ma'anar ko ma Haka nan ka ce mishi ya ɗauko littafin ya karanta
Wallazina yaktubuna, da waɗanda suke yin ƙarya, ko yaquluna su ce lima yaktubuna, ga abin da suke rubuta shi, huwa min indillah, wannan abin da gujen Allah yake.
Qur'ani Allah
Ma huwa min indillah, alhali ba da gujen Allah yake ba. Kama zamman ladina yalwuna alsinatahum, ina ne yanda Allah ta'ala ya zargi waɗanda suke lanƙwasa harsunan su bil Qur'ani Tsorata aka yi wajen fassara shi.
tamma min sharri cikakku sharrin abin da Allah ya iya rantsuwa da ainihin kalma ta Allah. A babu shi a
Dan ɗauka min kitabi, wannan abin da cikin littafi yake, wa ma huwa min kitabi, shi ma wannan ba daga littafin ba.
gaskiya kaga an ɗauko ba Iya mana a cikin sauro ya daɗe.
Sannan kuma wa zamman da misali kenan a tsohon min qabl, sannan Allah ta'ala ya zargi shi waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar na Alƙur'ani.
tumuna ma anzala Allah Amma da wannan babu laifi, amma a ɗauke
Allah ya wannan
Sai wani ya
duk wannan abubuwan ma ya ambata akwai su a cikin Yahudawa.
A wannan Ni ina da kuɗi.
Na farko dai masu ko ban da lokaci waɗanda ko ba sai abin da malaman suka dora su a na burace burace
ban iya kasuwanci ba gama gari, shi kuma wannan da kasuwanci lokaci amma bai da jari. Daga sai ɗauki jari miliyan 10 sai na bashi wani ana kira shi kiraba, ko a kira shi mudaraba, ko a kira shi mu'amala, duk ana kai wannan sunayen duka.
su ne yan aljanna, su ne Wasu da kuma malamai ƙarya kashe rubuta littafi da hannunsu su ce da wajen Allah yake, alhali ba da wajen Allah yake.
An Ko kuma a ce kai duke kashi mai jiyan kashi.
Sannan kuma Allah ta'ala ya zargi waɗanda suke ɓoye abin da Allah ɗin ya saukar na gaskiya, su ɓoye shi, tsakanin shi ko sai su yaɗa abin da suka rubuta na son zuciyarsu, kuma su ce wannan abu shine an gane.
Ko kuma mai jiyan kashi mai duke kashi wannan tsakanin tsakanin ku kuma gare ku duka.
Duk Allah ya zarge
yin shi bayan an ɗago daga ruku'u, wannan shi ya tabbata.
Duk irin wannan akwai su a cikin
Amma na wuce addinin kafin ruku'u ko shi bayan ruku'u, dole aka yi. An fahimci wannan ko?
Yace wa hadhihi arba, wa'annan nau'o'in nan guda huɗu, shi ma da ya ce mawjuda.
Duk wanda aka yi duk wanda aka yi kafin ruku'u bayan ruku'u, wanda aka yi duka.
Akwai su fil ladzina yuriduna
Na'am, wannan ce assalamu alaikum warahmatullahi.
ga waɗanda suke kaucewa, suke kauda
Fatan alkhairi da fatan malam
Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin
kansu daga barin abin da ya zo a cikin Alqur'ani.
Allah ta'ala bai canza abin da mutane suke cikin shi sun canja da kawukansu.
Yu'aridunahu, waɗanda suke mu'arada da shi Bi ara'in, da ra'ayinsu suke fassara shi, suke sanya musu ra'ayinsu a ciki, wa ahwa'ihim, da kuma son zuciyarsu.
Haka wannan aya ta Ai daga cikin
Fa innahum taratan
yaktumuna
yaktumuna al-ahadith, Suka rubuto hadisai, suka kirkiro wasu hadisai al-mukhalif, waɗanda suka saba li aqwalihim, rashin gaskiya yaktumuna, fa taratan yaktumuna al-ahadith wani lokaci suna ɗaukar hadisai waɗanda suka saba wa zantukansu.
jagorance ku ba. haka shugabannin suke daga cikin ku za a ɗauko yanayin tarbiyyan ku, yanayin gaskiyan ku, yaktumuna da kuke da ku
Duk hadisin da ya saba wa abin da suke tafiya a kai, ga hadisin ya tabbata ya isa ga sun ɓoye shi. An ban wannan ko? In sun so kuma wani lokaci sai hadisin ƙarya ne, bai tabbata ba. In ayan Alƙur'ani ce ta saba abu da suke kai na ɓarnarsu, na bid'a su, sai su canja ta, su harrafa ta, su canja ma'anarta. Ba shi ake nufi, ga shi ake nufi nan. Haka suke canjawa. Na ce duk ƙungiyoyin ɗan bid'a haka suke su. Hadisi ne gashi ya tabbata na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma ya inganta, Amma sai su ƙaryata shi ko su ɓoye shi ko su canja ma'anar shi saboda bai dace da abin da suke kai ba. In sun fassara shi yadda yake, ko suka bayyana da shi ba su ɓoye shi ba, ko suka ce ya inganta ba su kore shi ba, zai rushe abin da suke kai na ɓarna. Haka yan bid'a suke, ɗabi'an Yahuda irin ɗabi'arsu. Sannan malam ya cigaba da cewa wa minhum mawa'id, daga cikin su akwai innan ƙungiyoyi waɗanda suke yad'una ahadisa nabawiyya, suna sanya hadisai na manzo sallallahu alaihi wa alihi tuwafiqu biɗa, ta dace da bid'o'insu, sai su lanƙwasa hadisin daidai da bid'arsu, ko kuma su ƙirƙiro hadisi na ƙarya don ya bayan bid'arsu, ko kuma sun san hadisin na ƙarya ne ko ba su ƙirƙiro shi ba, amma zai gudu bayan biɗa sai su ɗauko su ce hadisi ne ingantaccen hadisi, bayan wasu sun tabbata ta bai tabbata ba. Duk suna wannan. Sai ce kan hadisin da ta tajjibi al-falasifa, kamar hadisin da 'yan falsafa suke kafa hujja da shi don tabbatar da usul na aƙidarsu, kuma bayan hadisin maudu'i ne, ƙarya ne ma hadisin la asala lahu hadisi, amma sai su ɗauko shi su nuna maka cewa awwalu ma khalaqa Allahu al-aql, farkon abin da Allah ya fara halitta shine hankali. Ka su da hankali shine umda ɗinsu. Duk aya in ta ci karo da hankali sai su juya aya ɗin su jirkita ta ta yi daidai da hankalinsu. In kuma hadisi ne saba hankali, su in zai juyu daidai da hankali sai su juya shi, in ba zai juyu ba su ce ƙarya ne hadisi in kawai. Sai da wannan hadisi na awwal ma khalaqa Allahu al-aqla, farkon abin da Allah ya fara halitta shine hankali. An fahimci wannan ko? Kaga yan falsafa kenan su haka suke. Kaga sun ɗauko wannan abin da suka kawo shi daidai yake da abin da Yahudawa suka yi. Wa yudil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah, bayan bai tabbata ba ko da su ce manzo Allah ya faɗa. In an ce manzo Allah ya faɗa, kamar Allah ne ya faɗa dan Allah shi ya aiko shi. Sannan duk abin da manzo Allah ya faɗa in ya tabbata Allah ne ya faɗa. Dan manzo Allah bai kirkiro abu na shari'a. Law taqawwala alaina ba'd al-aqawil, ko da zaka kirkiro wani sashin zance na shari'a ka ce mun faɗa mun faɗa ba, mun shar'anta mun shar'anta ba, la akhaznahu bil yamin, da mun kama shi da dama. Wannan kira shi na azaba, amma kuma yana tabbatarwa Allah ta'ala yana da dama. Sai su jingina ce haka manzan Allah ya faɗa, ka farkon abin da Allah ya fara halitta shine hankali. Haka sun wa manzan Allah ƙarya kuma sun wa Allah ƙarya da su tabbatar da bid'arsu, kamar da su ma Yahudawa haka suke yi. Sun canja ma'ana na attaura wanda zo da siffa ta manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, annabin ƙarshe, a wasu suka canja ga yanda ma'ana take nan. Haka ma da cewa wal hadisul lazi yahtajju bihi al jahmiyya, da hadisin da jahmiya suka fi hujja da shi su ma akan aqidar su cewa kana Allah wala shay'un ma'ahu, Allah ya kasance babu wani abu tare da shi, wa huwa al'ana, ga shi a yanzu alama alaihi kana, akan abin da ya kasance akan shi. Dan dai su nuna Allah ta'ala baya ko ina, aqidar su ne su Allah baya ko ina, baya sama, baya ƙasa, baya gabas, baya yamma, baya ko ina, shi baya da baya hagu. Dan su tabbatar da wannan aqida tasu, wanda hadisi ma mawdu'i ne la asal lahu, shi ma hadisi. Sannan kuma da hadisin da an ittihadiyya suke kafa hujja da shi, masu wahdatul wujud shi ma suke kafa hujja tare da shi, suka ce manzo Allah kuma shi ma hadisin la asal lahu duka ba za ka gan shi a cikin littafai na hadisin wanda ake dogaro da su ba. Duk wannan hadisan duka suke cewa wai suna cewa rabbi zidni fika tahayyuran, ya Allah ka ƙara mun ɗimuwa game da kai, in ɗimauce idan ta bana ganin kowa sai kai Allah. Shi ma hadisi ne maudu'i. Duk wannan Sheikhul Islam a cikin Majmu'ul Fatawa Mujallal na 18, shafi na 210, yayi wannan ga ƙarshen wannan aya ɗin duka. An fahimci maganan ko? To duk haka suke, yan bid'a suke haka. Sannan ke ga muku duk wata aya ta magana akan Yahudu ko Nasara, ka alakanta ta da mu, da mu ake magana. Ana ba mu labari ne, mu muka yi aiki irin nasu, hukunci su hukuncin. Sannan kuma duk abin da suka yi, manzo Allah ce sai mu yi. Sai mun yi duka. Yanda malaman suka fandare, suka canja ma'anar abin da yake cikin Attaura, sai an samu a cikin wannan al'umma, malamai na wannan al'umma sun fandare su wasu daga cikin su sun canja abin da yake ma'ana na Qur'ani ko sunnar manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, sai an samu. Yace wa qala aidan, ya ƙara da cewa kuma har ila yau, wa kazalika, haka nan ma yad'unahu min al-kutub, abin da suke sanyawa na littafai, bi ara'ihim, da ra'ayoyinsu, wa azwaqihim, da kuma zauƙinsu, abin da zuciyarsu ta ɗanɗano musu. Wa yadda'una anna haza huwa dinillah, suna da'awar cewa wannan addinin Allah ne shi, allazi yajibu ittiba'uhu, wanda yake wajiba a bi shi, shi ya kamata a yi, shi ya kamata a yi. An fahimci wannan ko? Kaga wannan shi ma daga cikin yan bid'a din yake zaune da ɗaliban shi suna ji, yana so yana su matsayin malamin su, kuma alkafi ne karantawa, yake cewa lokacin da Allah ta'ala yake raba manzanci da annabtaka, duk Allah sai ki taba farare, wannan annabi a ba fari, wannan annabi a ba fari, wannan a ba fari, misali kina ake. Sai baƙin fata yake liƙe, yake wai yake faɗi ba yadda shi ma nake faɗa ke lafiya yake karantowa, sai yake liƙe, sai wai Allah yake cewa ai ina sanar da kai, kai ma zan baka wani abu. Yace da ƙarshe Allah ta'ala sai ba baƙin fata ƙudubin aqabu, waliyin waliyai, sai Allah ya zaɓa musu, ya faɗi sunan malamin su Ibrahim Inyass. Ba wanda ya kai shi misali kenan ake aka me yake buƙata misali, kuma da kake karantawa, yace kuma haka aka yi wai tsakanin bakin fata da Allah haka aka yi. Ko ina yake haka a Qur'ani ko hadisi ko Allah kaɗai sani, ko ina aka haka Allah kaɗai sani duka aka yi. Haka suke yi. Kuma jibon da suke cewa salatin da malamin su yayi ta fi salatin Ibrahim a fitar da bakin manzon Allah, ya ce ya rantsi da Allah haka abin yake. Kuma bai na karanta ɗaliban shi ne wannan magana, haka abin yake. Amma ya ce ya amince sun yadda wannan salatin da aka rubuta da ana har zuwa manzo Allah sun yadda, suna son ta kuma suna karantawa, amma wannan na malamin su wallahi ya fi wannan. Kaga abin da yake cikin littafansu da ra'ayoyinsu da abin da zuciyarsu ta tunano ta ruɗu da shi, sai su yi da'awar cewa wannan abin shine addinin Allah, kuma wajibi a bi shi, dole a bi shi. Kaga irin ɗabi'ar Yahudawa ke haka su ma suka yi. Wa amma tarihu lin nusus, amma yanda suke harrafa da caccanzawa ga nassoshi, bi anwa'i ta'wilat alfasida, da nau'o'in tawiloli batattu, allati yuharrifuna biha alkalima, wanda suke canja kalmomi, an mawadi'i, daga matsayinsu, fa aksar min an tuzkar, yace sun fi ƙarfi a ambace su, suna da yawa, ai suna da yawa wannan abin da in ka ɗauki tafsirin irin na Shi'a da suke da shi da irin na sufaye, tafsirin baɗini da suke, za ga aya da kasance ga an canja ga ma'anar ta nan, sai su kawo ma'anar da ko tunanin ka ma ba zai kai ba, ya ce ma'anar duka. Shi ma ya ce ya fi ƙarfi ma ambata yadda suke fassara Alƙur'ani fassara ta ƙarya, suke fassara hadisai fassara ta ƙarya don ya dace da son zuciyarsu, su ɗau kuma mabiyansu akai. Wanda yake wannan ko baka rubuta ba littafi haka nan, ko ba ka faɗa, shi ma dai yake da wannan. Ai dai duka da misali kenan. Shi ne littafi zai dawama, amma na baki shi ma haka yake.
So da ka kirkiro wani abu ka ce daga wajen Allah shi ne kuma addini, alhali ba shi ba ne addini. Sai ce ka ta'awilatul qaramida, kamar irin tawil na ainihin shi a qaramida, albatiniyya wal jahmiyya wal qadariyya wa ghayr ma sun su haka suke daga. Sai ce yabtadi'una, suna kirkiro ma yukhalifu kitaballah, abin da ya saba wa littafin Allah, wa yaquluna, suna cewa huwa min indillah, wannan abin daga wajen Allah yake. Imma ahadisul muftariyat, ko dai hadisai kirkirarru da ƙarya, wa imma tafsirin wa ta'awilin nusus batil, ko kuma ta fassara ko tawili na nassoshin alqur'ani ko hadisin Allah da ƙarya, sai su mishi haka. Wa ya'buduna zalika, kuma su ƙarfafa wannan fassara tasu ta ƙarya da wannan tawilin nasu na ƙarya, bima yadda'una min ar-ra'yi, da abin da suke da'awa da ra'ayinsu, wal aql, da hankalinsu, wa qasdun bi zalika, manufarsu ga wannan ar-riyasa, samun matsayi cikin mutane. Yace wal Ma'qil, da kuma abin da za a ci, a dinga ɗaukar nauyinsu, ana kawo musu sadaka, suna ci da gumin mabiyansu. Wannan kawai abin da suke kenan, irin dai yanda Yahuda wannan suke haka nan yake. Sai wannan yana alakanta mana ne abin da Allah ta'ala ya zargi Yahudawa da shi, mu ma a cikin mu na akwai shi, akwai shi. Yace fa haula, wa'annan yaktubuna alkitaba bi aydihim, suna rubuta littafi da hannayensu, li yashtaru bihi thamanan qalilan, dan samu kuɗi kankani da shi, don samu abin duniya da shi. Sun san gaskiyar ba za su faɗe ta ba, su tallata ta ba, don in suka faɗa abin da suke samu za su rasa, za su rasa duka. Za su rasa. Ko mutumin da ya zanto ya mai da wa'azi shine kasuwancin shi, shine sana'ar shi, ya mai da yaɗa addini shine kasuwancin, shine sana'ar shi. Ko da a ce bai canja fassara ta nassi ba ko wani hadisi, wannan kuskure ba daidai ba ne. Za a gani a cikin hanyar addinin taka naka ɗin kai shi don Allah, sai kuma Allah ɗin ya azurta ka, ba ka yi don kuɗin ba ne, sai kuma Allah ya azurta ka. Amma in ka sa a ranka kuɗin ne za ka nema da wa'azinka da karantarwanka, wannan shine sakamakon ka a wajen Allah, shi ka samu da shi. Shi ma wannan kuskure ba daidai ba ne duka. Sai ce fa wailul lahu, azaba ta tabbata gare su, mimma katabat aydihim, daga cikin abin da hannayensu suka rubuta, min al-batil, na ainihin ƙarya da barna. Wa wailul lahum, ya ce azaba ta tabbata gare su, mimma yaktubuna, daga cikin abin da suka tsoro suka tara, min al-mali, na dukiya, ala zalika, akan wannan. Sun shi dan wannan duniyar ne dan su samu kawai duka. An fahimci wannan ko? Azaba ta tabbata gare su akan wannan. Usman ya ce wa haula, irin waɗannan malaman, idza uridu bi nususil kitab, bi nususil kutub ilahiyya, idan aka bijiro musu, aka nuna musu wannan fa abin da suke yi ba gaske ba ne, ga nassin alqur'ani, wa qila lahum, aka ce su hazihi tukhalifukum, wa'annan ayoyin sun saba abin da kuke kai, harraful kalima, sai ta a'a, kai ne baka ci ayan ba, ga yanda ayan take nufi nan, sai murde ta bi ta'awilatil fasida, da ta'awiloli waɗanda suke ɓatattun ta'awilai duka, haka za su yi shi, ɓatattun ta'awiloli haka za su. Malai ya da cewa wa haza halu ahlul bid'a, wannan shine halin ɗan bid'a, Fa innahum, lalle cewa suna ahadar rajulain, ɗayan daga cikin mutane guda biyu ne. In ma rajulun, ko ne mutum ne shi, yuharrifu al-kalima an mawadi'i, yana canja kalma, ma'anar kalma daga matsayinta, wa yatakallamu bi ra'ayi, yana magana da ra'ayinsa, wa yu'awwiluhu, yana tawilinsa, bima yudifuhu ila Allah, da abin zai jingina zuwa ga Allah. Yace fa haula'i yaktubuna alkitab bi aydihim, wanda suna rubuta littafi da hannayensu, wa yaquluna, su ce huwa min indillah, daga wajen Allah yake, wa yaj'aluna tilkal maqalat, su san wa'annan zantuka din, allati ibtada'uha, waɗanda suka kirkiro su, hiya maqalatul haqq, sai shine magana Allah. Wannan magana suka kirkiro sai magana Allah ne wannan, haka Allah ya saukar, haka Allah ya ce, wannan shine addinin Allah. Wa hiya allati ja'a biha ar-rasul, shine kuma abin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wa alihi sallam, wallati kana alaiha salaf, kuma shine magabata suke kai, haka zai faɗa. Wa nahu dalika. Summa yuharrifuna an-nususa, sannan su kuma suna harrafa, caccanza nasoshi, allati tu'ariduha, waɗanda suka ci karo da abin da suke kai barna. Fa haula, imani ce waɗannan, iza ta'ammadu dalika, idan sun ganganta wannan, wa alimu, suka san cewa annan ladhi yaf'alunahu, wannan abin da suke aikatawa, mukhalifun lirrasul, ya saba manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, fa hum min jinsi haula al-yahud, daidai suke da waɗannan Yahudawa din. Mala ce wa haza yujadu fi kathirin min mulahida, wannan akwai su dewa daga cikin masu ilhadi, akwai su dewa. Sun san abin ƙarya ne, sun san ba Allah ba ne ya faɗa, ba manzo Allah ba ne ya faɗa, sai su ɗauko su kawo shi, da ganga suke yi akan suna sani. Kamar yadda Yahudawa suka harrafa abin da yake cikin Attaura, suka jingina Allah abin da Allah bai faɗa ba akan sani, ba akan jahilci ko kuskure ba. To su ma suna cikin shi. To mafi yawancin wancan kasan na farkon nan shine duk yan bid'a suke da sanin su da gangancin su, sun san wannan, sun san wannan abin ba da wajen Allah yake ba, sun san wannan abin manzo Allah ya faɗe shi ba. Kisa suke zaka tada suna ba mafarki muhimmanci da ainihin alkashfu da ilhama da firasa, duk suna daga cikin masadir ɗinsu na ainihin attalaki. Mafarki da kashafi da ilhama da firasa, sai su ba shi muhimmanci, su kai shi matsayin da shari'a ba ta kai shi ba, kuma da za su dinga ɗauko su dokoki, hukunce-hukunce, shari'o'i waɗanda manzon Allah bai karantar da su ba, sannan Allah ta'ala bai saukar da su ba. Su kuma ahlul kalam, hankali shine masdar ɗinsu na shari'a, sun ba shi matsayin da yake bai kai ba. An yi magana akan mafarki, akwai shi a shari'ar musulunci, amma sun ba shi matsayin da yake ba shari'a ta ba shi ba. Kashafi ma akwai shi a shari'ar musulunci, sun ba shi matsayin da yake shari'a ba ta ba shi ba. Haka ma firasa akwai ta a shari'ar musulunci, sun ba ta matsayi bayan da take a cikin shari'ar musulunci. Haka nan ma ilhama akwai ta shi ma a shari'ar musulunci, sun ba ta matsayi bayan da take a cikin shari'a ba duka ake. To duk akwai su duka ake, sai suka kai su irin matsayi can daban. Sun fa a wajen su fa mutum zai iya farki da manzon Allah ba shi shari'a, shari'a kuma da ta sabawa abin da ya karanta a cikin shekaru 23, kuma sai su ɗauka su aiki da ita kamar ta shafa abin da manzon Allah ya karanta ne. Duk abin da ka yi farki da shi da manzon Allah ya baka, in dai ya saba abin da ya karanta a cikin shekaru 23, ajiye shi gefe, ba za a aiki da shi. Sai dai kai mafarki ya karfafi abin da shari'a manzon Allah ya karanta a cikin shekaru 23, daidai da abin da shi ake buƙata daga, amma ya saba ba za a saba daga. Haka ma duk wani kashe ko ta firasa ko ilhama ko kuma ilimin ladunni, shi ma akwai shari'a musulunci, amma su ba shi irin matsayi can da hakan. Wa alamnahu min ladunna ilma, ko sai ilmu ladunni kin naka wa zuwa ba ma manzo Allah ba, kai tsaye zuwa ga Allah kawai, sai san an so daga wajen Allah kai tsaye. Duk suna daga cikin masadir ɗinsu na an yi at-talaqi duka ake na shari'a, sai kuma su ɗora mabiyansu a kai. An fahimci wannan ko? To sai ka so na biyu, Mala ce wa amman lazina qasdu ittiba'ir rasul, amma wanda suke manufarsu bin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam batinan wa zahiran, a fili da ɓoye, wa galadu, suka yi kuskure fi ma katabu, cikin abin suka rubuta, wa ta'awwalu, ko abin suka fassara, fa haula laysu min jinsi, wannan ba su daga cikin jinsin Yahudawa. Lakin qad yaqau bi sabi ghalbihim, yakan auku saboda dalilin kuskuren su, ma huwa min jinsi zalika ba'ir, irin jinsin wancan barna ta Yahudawa din. Kama kila, kamar yadda aka ce, iza zallal alim, in malami ya zame, zalla bi zallati alamu, talikai mutane da yawa za su zame so da zamewar shi. Sai ce wa haza hal muta'awwilina min hadhihi umma, wannan shine hal masu yin tawili daga cikin wannan al'umma ta mu. Su a manufarsu da wannan fassara da suka yi, sun yi ta ne da nufin bin manzon Allah, ba sun yi ba ne da ganganci ko abin da ya kama da wannan. Sai ce su wannan duk da sun yi kuskure kuma yan bid'an ne su, amma ba za a siffanta su irin siffanta na Yahudawan can ba. Amma kuma irin abin da aikin Yahudawa ya haifar na barna, nasu ma yana haifarwa. An fahimci wannan ko? Nasu ma yana haifarwa. Amma mutumin da ɗauki ayan Alƙur'ani ko hadisi daga cikin malaman mujtahidai irin su Imam Malik, Imam Shafi, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, sai suka samu kuskure, ba ma sa cikin wannan. Su suna cikin wancan hadisi ne, idza hakama al-hakim fajtahada fa asaba falahu ajrani, fa idza akhta'a falahu ajrun wahid. Idan wani mujtahidi yayi ijtihadi ya dace, za a ba shi lada guda biyu. Idan ko ya kuskure, za a ba shi lada guda na ɗaya. To kaga waɗannan su ake magana kai ko mu shiga cikin wannan bid'a. Za a iya samun malami ya ɗauki ayan Alƙur'ani ko hadisi ya kuskuren fahimtanta, kuma akan ta zai bauta wa Allah, kuma ya ba da fatawa da ita, yana ganin shine daidai. Bai ma cikin wancan ko ɗaya shi aka shi wannan ma kuskuren da ya lada Allah zai bashi. Wanda kuma ya bi shi a wannan kuskuren, shi ma Allah zai bashi lada. Amma wanda kuskuren ya bayyana mace ya doge a kai ba zai canja ba, shi wannan zunubi yake da shi. An gane bambancin ko? Zunubi yake da shi. In kuskuren malamin kaɗin ya bayyana, za ka ƙuru-ƙuru a fili ka ce kai ba za ka ɗauka ba, ka kau da kanka, to kai zunubi Allah zai baka. Sannan ma ka zo da taƙalidi irin taƙalidin Yahudawa, wancan kashi na farkon nan wanda Allah bai san shi, haramun ne, kuma Allah ya zargi masu yi shi. Wanda yake in ya ɗauki maganar malamin shi bai yadda ma ya ji maganar wani malami ko ɗaya ma, kai ko ayan Alƙur'ani ko hadisi, in ba ta daidai da maganar malamin shi ba, ba zai kalle ta ba. To wannan shi yake da kuskure. Amma shi wancan malamin naka wanda yake kan sunna, dama hadafin shi bin Qur'ani da sunna, fahimtar magabata, sai ya samu kuskure, lada Allah zai bashi. Kai ma da ka bi shi akan kuskuren kafin gaskiyar ta bayyana gare ka, kai ma Allah zai baka lada. Duk aikin da kai Allah zai baka lada akai. Amma lokacin da kuskuren ya bayyana gare ka kace ba za ka canja ba, to nan ne kuma Allah zai baka zunubi. An gane bambancin ko? Wanda idan ka ɗauki Raf'ul Malam an A'immatul Alam na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, za ga wannan daga ya gina wannan littafin ne akan wannan hadisi. Ya ɗauko tun daga kan Abubakar Siddiq, Umar, Usman, Ali da sauran tabi'ai malamai, inda kowannen su wani abu na addini ya ɓoye mishi, kuma ba yawanci ba ne duka, kuma da shi ya hukunci. Amma daga baya da ya sani sai ya canja. Wasu ma haka aka yi mutu bai canja ba, abin da yake na gaskiya bai zo mashi ba, da yin da ya ibada da shi ita zuwa ga Allah, kuma Allah ya ba shi lada akan wannan. Da haka yake magana cewa ɗauke zargi gare su, ka a zarge su. An bayyana. Amma wancan jinsu can guda biyu, wancan na farko da muka ambata, da gangan ya san abin ƙarya ne, kuma ya ce Allah ne ya faɗa, manzan Allah ya faɗa, wannan irin hukuncin Yahuda za a mishi. Amma wanda ke hadafin shi yana son ya fi gaskiya, ɗan bid'a ne, amma kuma sai tawili, tawili da yake na kuskure, kuma tawilin nashi ya haifar da irin abin da ya haifar da irin tawilin Yahudawa ɗin can. Duk da ɗan bid'a ne, ya yi laifi, amma ba za a siffanta shi irin siffantawa da laifin Yahudawa ba. Sai na uku da muke magana, bin Qur'ani da sunna akan fahimtar magabata, ya samu kuskure, wannan ma bai ma daga cikin wancan ko ɗaya ma akai, ladawa Allah zai bashi akan kuskuren shi. In kuma ya dace, lada zai samu.
An gane ko? Aka ma da ya kawo su duka. Sai ce wa iza ta bayyana, idan ya bayyana, anna man a'rada an alkitab, duk mutumin da ya kauda kai ga barbin Qur'ani, wa aradahu bil ma'qulat, sannan kuma ya bijirwa alqur'ani din da abubuwa na hankali. An binci wannan ko? Ga dai nassi ya zo, ya kauda kai da abin da na Qur'ani ko hadisi, sannan ya ce ai abin nan ya saba hankali, ko abin nan ya saba ani azzau sabon shi, abin da zuciyar shi ta bashi, to la budda lahu min kitman, ba makawa mai irin wannan ɗabi'an sai ya ɓoye gaskiya, zai ɓoye gaskiya ɗin, aw kadhibin, ko ya dinga ƙarya, aw tahrifin, ko ya dinga canja ma'ana na nasoshi. An bayyana wannan ko? Mala ce wa hazil umur kullaha, duk wa'innan al'amura dukkan su mazmuma, duk abin zargi ne su. Dalla zalika ala anna haula, ya nuna lalle wa'annan mutane mazmumuna, abin zargi ne fi kitabillah, a cikin littafin Allah, kama zamma Allah, kama yadda Allah ta'ala ya zargi ashbahahu, ire-irensu, min ahlil kitab, daga cikin ahlul kitab. Wa anna haula, lalle wa'annan, wa amsalahum, da ire-irensu, dakhalu fi qawlihi alaihi salatu wassalam, sun shiga cikin maganar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa la tattabi'unna sanana man kana qablakum, wallahi za ku bibi hanyoyin waɗanda suka shuɗe gabaninku har zuwa al-qudda bil quzza, daidai da daidai. Sai sahabbai, sai manzo Allah yake cewa hatta law dakhalu juhura babbin, da a ce waɗanda suka gabaci mu Yahuda da Nasara za su shiga cikin ramin damo, daga khaltumu, manzo ce wallahi sai kun shiga, sai an samu wasu daga cikin al'umma manzo Allah sun shiga ciki, sun yi koyi da su. Duk irin munin aikin da za su yi Yahuda da Nasara, sai an samu daga cikin al'umma manzo Allah sun irin wannan mummunan aiki din, sai an samu. An fahimci wannan? Shi nake magana cewa duk kissa da Allah yake badawa na kafiran da suka shuɗe, Yahudu ko Nasara ko mushrikai ko wasunsu, ba ana ba da labarin mu ji koyi mu wuce, a'a, irin aikin da suka yi maza ne don mu kiyaye kanmu da kan faɗa ciki. Irin zargin da Allah ya musu, ma za a zarge mu in mai wannan aiki din. Irin sakamakon da Allah ya musu da suka yi wannan aiki, mu ma za a mana wannan sakamakon in mai wannan aiki din daga ake. Qalu, sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, ya manzo Allah, al yahudu wa nasara, Yahudawa da Nasara kake nufi? Allah ce fama suwa ake magana in ba su ba? Su ake magana. Duk inda suka shiga wallahi sai an samu daga cikin al'ummata wasu daga cikin malamai da gama garin mutane su ma sun bi wannan hanya ne, sai an samu. An bai wannan ko? Sai an samu shi. To sai mu tsaya nan kenan insha Allah, zuwa gobe sai mu dora a gaba ta ƙarshe, fa wailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksubuna, insha Allah zuwa gobe kenan ko, gaba ta ƙarshe ta aya ɗin insha Allah.
Alhamdulillah, Allah ya saka mana da alkhairi, ya ƙara lafiya, ya ƙara wa rayuwa albarka. Na'am, tambayar farko a nan yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, dan Allah ina son ƙarin bayani akan lokutan da jima'i ya halatta tsakanin ma'aurata a watan Ramadan.
A da daddare kenan mana. A da daddare ne, da rana dai haramun ne kusanci iyalinka da jima'i ko, amma da daddare ya halatta. Wannan babu laifi, daga zarar an sha ruwa har zuwa kullum a duk lokacin da Allah ya baka dama ka kusanci ani iyalinka. Amma da rana haramun ne, in ka kusanci su da gangan sai ka yi azumin wata 2, bayan kuma saban Allah da kai sai ka rama, sai ka yi kafara tukuna ko. Amma da daddare daga rana ta faɗi an sha ruwa har zuwa fitowar alfijir, duk lokacin ka ne daga ko.
Na'am, wannan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina son ƙarin bayani akan ababe guda biyu. Menene hukuncin shan magani ko allura da mata suke yi domin canza launin fata? Na biyu, menene hukuncin shan magani domin ƙiba ta jiki ko wasu gaɓoɓi domin burge miji ga matar aure da 'yan mata?
Duk bai halatta ba. Da can bilicin ake mai ake kuma a shafa a jiki, yanzu an samu ci gaba a sha magani ko a allura sai jikin ya koma fari. Me yakon shafa mai misali kenan.
Ko kuma wani magani da ake kira shaka fashe, shi ma sai ta yi ƙiba ƙatuwa da ita misali kenan. Duk wannan bai halatta, yana cikin canja halittar Allah, bai halatta ba. Mijin da ya aure ki ai haka ya ganki ya aure ki da sirintakanki, ke kuma baƙa ce ko? Haka in yana buƙatar fara akwai fara, sai ta kalla misali, amma baƙin ya gani ya ce yana so, sirantakan ya gani kuma ya ce yana so, haka kake canja. Sannan kuma a likitance ma duk waɗannan abubuwa suna da illa, kina cutar da kanki ne gayan ƙarshe. Ba za ki gane haka na ba sai shekaru sun kama ki, za ki gane haka ne. Za ki cutar da kanki, wannan alluran da ake yi, wannan maganin da ake sha a ƙiba, duk waɗannan abin suna cutarwa kuma gayan cutarwa sosai yadda ya kamata. Ba za ki gane haka na ba sai lokacin da shekaru ya kama ki, ko kuma kika rasa kuɗin da za ki dinga sa kina yin allurar. Ba fa an yi sau ɗaya ba shikenan ba, haka za a yi ta yin allurar tukuna. In kika daina allurar ki kuma baka, haka za ki koma. Za kina ta irin kyalli sosai kamar kwalta ta sha rana. Kaga kuma akwai cutarwa a cikin shi. Da haka ba yanda Allah ta'ala ya halicce ki, akwai hikima da yasa Allah ta'ala ya halicce ki baka kuma yake siririya. Da ake ɗora haka ɗin nan gaba wala Allah zaki kiba ɗin, kina son kiba ɗin duka ta hanya mai kyau, ta hanya ta shari'a, ake samu wannan abin duka. Da haka wannan kuskure ba daidai ne mata suke aikata ko? Na'am? Na rage. Eh, wasu na ganin kiba ɗin aibi ne, amma kuma in za a rage ka a sha maganin, a je a din ko likita ba su ka sha magani, sai dai ka je ka dinga jijjiga jini, kuma ka rage cin wasu nau'in abubuwa masu maiƙo a cikinsu. Duk za su gaya maka likitoci. Ba likitan zai ce ka sha maganin shi, ba sa ba dama, illa ko su baka shawarar abin da ya kamata ka ci da abin da bai kamata ka ci ba, sannan kuma da iya motsa jiki haka ne, duk wani yana rage wannan abu duka. To haka wannan ai abinci ne misali kenan ko? Abincin da aka saba gani kuma na halal, wannan dama in ka ci abincin hankali akwai za ka kiba misali kenan. Kaga babu laifi akai ko? Dama abinci ne na halal kuma hankali a kwance kuma kana ci, za ka kiba misali kenan. Wannan babu laifi misali, amma dai cikin wancan magungunan da aka sha akwai chemical da yawa a cikin su. Likitoci suna bayani akai, akwai aibi da yawa da yake ci gaskiya, da aka a nisanta shi fa alkhairi. Shi nau'in abinci ne misali kenan. Ai duka za su da nau'in abinci ne. Duk abin da yake na halal ne shi abinci ne aka yi shi dan a ci, za ka da haka ɗin. Babu laifi misali kenan akai. Za ka dawo lokacin idan yana na kana shan Lipton ma, wani zai ga mai da shi siriri. Yanayin jiki jiki ne misali kenan ko?
Na'am, wannan ke cewa assalamu alaikum warahmatullah. Allah masarki ya ƙara wa malam lafiya. Malam, dan Allah menene ingantaccen zance game da cewa wajen wankan haila mace za ta kwance kitsonta, amma wajen wankan janaba ba sai ta kwance ba?
Eh, wajen wankan haila kwanci kitsonta mustahabi ne. Mustahabi ne ka kwanci ne, amma wajen janaba dama can dama ijma'in malamai ne ba buƙata kwance, domin shi janaba zai iya maimaituwa ma sau biyu a rana guda. In aka ce a kwance akwai mashakka ai ko, amma haila su ɗaya ne a wata, sannan zai ɗauki kwanuka kafin ya ɗauke. Da haka nan mustahabi ne ta kwance kitsonta in za ta yi wankan haila, amma ba dole ba ne. Wannan shi ne ko?
Na'am, wannan ke cewa assalamu alaikum, da fatan malam yana lafiya. Malam, yaya matsayin sallah a bayan wanda bai yadda da hadisi ba?
Ai wanda bai da hadisi ba kwata kwata kafiri ne shi. Haka in ka bi sallah baka da sallah. Haka nan zaki sallah ne. Zaka ƙaryata manzo ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ƙaryata mu alqur'ani. Zaka bi sallah. Zaka irin wannan yan ƙaryata hadisin malamai sun su hukunci kafirai ne su, ba musulmai ba ne su. Amma hukunci a dunkule ba a ɗaiɗaiku ba ko? Yau misali kenan kan wannan a dunkule hukuncin kafirci. Haka nan ba abun sallah gaba ɗaya. In ka gansu, in ma kai sallah ka sake sallan ka iyali su kawai daga ko? Wannan shi ne. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.